Kamar yadda kuke gani, wato an ce Allah ɗaya gari banban, nan kuma abinda muka zo muka tadda kenan. Gashi mutane suna ta korafin cewa nan gurin kusan gaba ɗaya wannan mazaɓar abin babu tsari. Har yanzu mutane ba su samu sun kaɗa ƙuri'unsu ba, tunda in ka duba za ka ga ma layi ne gashi nan kaman ya yi tsayi, ya fi na sauran wurare da muka je. To amma dai kamar yadda muke gani, masu jami'an zaɓen suna ƙoƙari su ga cewa sun gyara al'amura, komai ya tafi daidai. Amma gaskiya mutane ba su ji daɗin wannan al'amari ba. Na yi hira da mutane kuma sun gaya mini wato ainihin alhininsu da irin wannan al'amari. Ji menene ba?
Eh, abin da yake faruwa, the vote is going well, amma the problem is that the other unit ba manna ba replacing sunan ba, kuma we are not happy about it because abin yana kawo problem, small small talk.
Wani irin problem?
Eh, problem mutane suna so su ga yadda an replacing sunan, ka gane, so that aiki ma zai rage ma INEC.
Initially, what we usually do, or what we usually encounter is whenever we come to our polling unit, we usually see our name pasted on the wall. So there's no point you struggling to locate our name. What you just do is just go to, we will tell you our number, you just go there, tick, you accredit us, we go there and vote. But this time around, the names were not pasted. And those people that, most of us that came earlier than expected, now after joining the queue, he said that he will not follow the queue again. Rather, what he will do is by calling, that is going to go through roll calls. And going through roll calls now, some of the people that he called their names are not even around. So that thing caused a lot of rancor. We asked him, do the needful so that we'll be able to leave here before any other thing.
Kun ji bayanin da wannan bawan Allah ya yi. Batun dai da ake batu ne akan wato wannan fallan takarda katuwa da ake mannawa da sunayen mutane. To nan ba a samu haka ba, sai abin ya zamo da matsala, shi sa mutane suke ganin abin zai ɗau lokaci. Amma baya ga haka, ina ga abin wato dai yana tafiya daidai, sai dai kawai dai abin zai ɗauki lokaci kafin a samu mutane su kaɗa ƙuri'unsu.